Ko dai addu'ar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ta karɓu akan jarumi Adam A. Zango da ya ce baya fata ya mutu yana fim. Masu sauraron mu, barkan mu da warhaka, sannun mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani takaitaccen tsokaci wanda Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya taɓa yi a baya game da 'yan fim, inda ya lissafo wasu kurakurai da 'yan fim ɗin suke yi da kuma shi kansa fim ɗin. Inda bayan lissafo waɗannan abubuwan da 'yan fim ke yi marasa kyau da kuma ba shi da wata fa'ida yin fim ɗin kansa, inda ya lissafo matsalar yin fim da kuma masu fim ɗin. Inda daga bisani wani jarumi da ake kira da Sadiq Sani Sadiq ya fara fitowa, shine mutum na farko da ya fara fitowa ya maiwa da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin zazzafan martani a wancan lokacin, haɗe da cewar insha Allah shi zai mutu yana fim kuma 'ya'yansa ma sai sun yi fim. Inda daga gefe guda kuma jarumi Adam A. Zango ya nuna ko da a ce Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya faɗi wasu abubuwan da ba su kamata ba, to su ma suna da laifi, domin kuwa akwai wasu kurakurai da ya kamata a ce sun gyara. Sannan ya ce in dai fim ba alkhairi ba ne a gunsa, baya fata ya mutu yana yin sa. Inda bayan jin wannan furucin da Adamun ya yi a wancan lokacin da rahoto ya komawa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, inda Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya ce to amin, Allah ya sa kar ya mutu yana fim ɗin, domin kuwa Dr. Idris ya ji daɗin furucin da Adamun ya yi a wancan lokacin. Inda wasu ke ganin ko dai addu'ar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ta karɓi ne, domin kuwa a hatsarin da Adamun ya yi a ranar Lahadin nan da gabata, idan ka kalli motar da Adamun ya yi accident ɗin, kai ka ce wannan motar ba a fita ba, ko rai ko mutum ɗaya ba zai fita ba. Sannan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya ce shi kuwa Sadiq Sani Sadiq da ke wancan furucin cewar insha Allah zai mutu yana fim kuma 'ya'yansa sai sun yi fim, inda ya ce to amin, Allah ya amsa shi ma. Ga dai takaitaccen martanin da ya yi ga 'yan fim da kuma maganarsa akan abin da Adam A. Zangon ya ce, sai ku saurara.
Wannan magana ne.
Eh.
Wannan fim.
Eh?
An yi hira da wannan
An yi hira da wani ɗan fim, ku saurara ku ji. An yi hira da wani ɗan fim A BBC.
a BBC. Yake cewa baya fata
Ya ce baya fata Ya mutu a wannan sana'a.
da wannan sana'a.
Kaji ko? Kaji?
Zango wani Zango.
Sunansa wane? Somebody?
Zango.
Adam A. Zango, kun ji.
Yace ko baya
Ya ce baya fata ya mutu da wannan sana'a. To idan sana'an ta dace da shari'a kuma na mai addini ne, me yasa ya ce kar ya mutu, baya fata mutu a wannan sana'a? Kuma bai so 'ya'yansu su zama 'yan fim, me yasa? Me yasa? Oh, wato abinda muka faɗa gaskiya ne, saboda fasikanci da fajirci da rashin kunya da tsageranci kuka fito kuke zagi na ko? To da mu tsaya gaban Allah. Wallahi duk wanda ya zage ni akan wannan matsala ban yafe masa ba, sai in ya nemi tuba. Wallahi ban yafe masa ba, don gaskiya muka faɗa. Alhaqqu ma shahidat bihil a'da'u. Abin da ya fi zama gaskiya shine hatta makiya ma masu abun ma suka tabbatar. Wannan faɗan fim ne da bakinsa yake cewa baya fata ya mutu a wannan sana'a, kuma bai son ƴaƴansu su gaje shi, kuma babba ne a fim ɗin naku. To shi ne ku zo ke zagi na? To da mu tsaya gaba da kai Allah, kuma mun kai karan ka wurin Allah. Allah ya tura maka wata musibar da za ta gallabe ka. Ai dole mu riƙa musu addu'a, dole. Allah tura maka musiba za ta gallabe ka. Ai akwai yan fim din da yawa yanzu, wala akwai waɗanda sun gama fim din sun tsufa, Allah jefa musu cutar da kuɗin magani ma ba su da shi, kuɗin magani ma ba su da shi, kuɗin magani ma. Kai, akwai yan fim din da sun gama, abin da su ci yau da gobe ma babu. Allah ya kama su, ga kuma laifin su yana nan in ba tuba suka yi ba. Akwai masu cutan AIDS a cikin su, kuɗin magani ma ba su da shi. Akwai waɗanda sun tsufa, fim ɗin masana'antar fim ɗin ba ta buƙatar su, kuma ba su da wata sana'a. Kaga kamun Allah. Don dama ita sana'a masana'antar fim tana amfani da yarintanka ne, tana amfani da kuruciyarka ce. Ko mace ce kaga sun ɗauke ta a fim, inda irin ba wata ke fitowa tsofaffin nan ba masu tatsuniya, da yarinya suke amfani. Kina fara ragurgujewa to sun yi fakin ɗinki, ko ba haka bane? To kamun Allah kenan, kamun Allah. Yawwa, yan fim, mun gaya muku gaskiya, ba da shakka ba, ba da jin tsoron harshen ku ba, ba da jin tsoron sharrin ku ba. Mun gaya muku gaskiya, ku je ku yi tai. Sana'an fim haramun ne, haramun ne, haramun ne.
Haramun ne, kuma mutumin kirki ba zai yi ba, mai addini ba zai yi ba. Yawwa. In kun so ku yi fim a kaina, yawwa. In kun so ku yi fim a kaina, yawwa. Gaskiya ne, gaskiya ne. Ku shirya fim a kaina, yawwa. Ci gaba.
Wato malam, ƙarin wani abun takaici.
Ƙarin wani abun takaici.
Wani babban ɗan fim a ƙasa.
Wani babban ɗan fim a ƙasar nan.
Ya fito ya faɗa.
Ya fito ya faɗa.
Cewar a shirya fim da kuɗaɗe.
A shirya fim da kuɗaɗe.
Ya ba gina islamiyoyi muhimmanci. Haka yi faɗa a ƙasar.
Haka ne, haka ne, haka ne, haka ne. Ku tsaya, ku dakata, ku bari don ya shiga 'yan baya ba su ji wani astu. Akwai wani ɗan fim a ƙasar nan, waye sunansa? Aminu Shehu Momo. Aminu Sharif Momo ya fito ya ce da a gina makarantun Islamiyya a ƙasar nan da masallatai, gara a gina menene? Gara a ba da kuɗin a fim. Wai tarbiyya suke koyarwa ko? To Allah ya tsine wa mai ƙarya, Allah ya la'ani mai ƙarya. Idan 'yan fim tarbiyya suke koyarwa, har su ce wai da a gina masallatai da a gina makarantu gara a kashe a fim, to Allah ya la'ani mai ƙarya. Kowa ya ce amin. Za ku ga ƙarshen sa, za ku gani. Ai Allah na kawo mujrimai dan ku yara ne, mu mun sha gani. Dan ku yara ne, mu mun sha gani. Allah, dan ku yara ne, mu mun sha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yan fim, ya wada ku yi abubuwan da ku yi dan ku bai mutane dariya a ƙarya kuma ya za ku yi? Ko mazala ƙarya yake yi? Ko mazala ƙarya yake yi? To, alhadiyatu ashara, sai mu ba ku dama ku yi tambayoyi. Yawwa, malam, bismillah. Wa alaikum assalam.
Abubuwa guda biyu.
Ci gaba, ga wani ma mai bakar riga kusa da kai, in ka gama sai shi ma yayi.
Sako na farko, wani ne Abubakar Nuhu Idris.
Sako na farko, Abubakar Nuhu Idris, mai suna na kenan.
A Kano.
Eh, a Kano yake.
Ce malam, ka yi haƙuri da irin kalaman da na yi a kanka.
Ya ce malam, ka yi haƙuri a irin kalaman da na yi a kanka.
Baya, don Allah ka yafe mu.
A baya, don Allah ka yafe mun. Na yafe masa, Allah ya yafe mana. Wallahi mu so muke mu ga kowa aljanna, sai wanda ya ƙi, sai wanda ya ƙi. Manzo ce kullukum tadkhuluna aljanna illa man aba. Qalu wa man ya aba ya rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Manzo ce dukkan musulmi za su shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Kowa zai shiga aljanna dai musulmi ne, sai wanda ya ƙi. Sai sahabbai suka ce wa zai ki shiga aljanna? Wa ko zai ki shiga aljanna? Sai manzo Allah ya ba su amsa ya ce wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya saba mini to ya ki. Wanda ya saba manzo Allah ya ki, shi da kansa ya ki. Haka mu muna son kowa shiga aljanna, yasa muke wannan nasihan ma mu yi dan a zage mu, a tura mana a shar, a ci mutuncin mu, har halittar mu ma ba a batta ba, a aibanta mu, duk mun ɗauka. Wala duk mun ɗauka. Saboda haka wannan bawa Allah mun yafe masa.
Sako na biyu.
Sako na biyu.
Malam, ka daɗe kana addu'a cewa Allah ya sa ‘'ya'yanka da zuri'arka su dawwama akan abun da kake. Shi ma ɗan fim ɗin ya fito ya ce yana addu'a da ‘'ya'yansa da zuri'arsa.
That's right. That's right. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. ‘Yan fim. To, saniyatu ashara. To, yi mana. Ka tuna lokacin da muke maganar maulidi a nan, dan wani yaro, ina jin wannan ne ma, kamar wannan ne shi ne wannan ne ko shi ne ya narka ma yan bidiya tambaya, har yanzu sun gagara akan maulidi. Gashi nan ya ce yana son a gaya masa abubuwa na ibada duk akwai abin da yake bata su. Shin maulidi shi ba abin da yake bata shi ne? Komai ake yi? Har yanzu yan bidiyan Najeriya sun gagara ba da amsa. Har yanzu ba amsa, wallahi ba amsa, sai dai zage-zage, sai sharri. To ku dai dama sana'an ku ne, dama abin da koyar da ku kenan yan bidiya. Ai dan bidiya ba abin da iya sai sharri da zagi. A'a, mu yaran mu addini muke koya musu, da kuma ya kakara maka tambaya To ba za ka yi amsawa ba. A yanzu a to ai da mu zuwa kai ba mun ci, ai mun kai shi na 12, asaniyatu ashara, da ba mu zai alhadiyatu, mun kara. Abinda ba Allah ne yake cewa, ni kullun ni kaina fa kenan addu'an da nake ce, ya Allah, ka sa ƴaƴana da na haifa, Allah ya sa su gaje ni a wannan sana'a da nake yi. Haka ne muka ce, to dan fim, kai ma don Allah ka riƙa addu'a cewa Allah ya sa ai ƴaƴanka su gaje ka kan fim ɗin nan, wannan sana'a ta, kai maka addu'a. A shi ne mana, ƴaƴanka su gaje ka kai dan fim. Ni dai na addu'a Allah ya sa ƴaƴana su gaje na kan wannan abin da nake yi bayan na mutu ko ma ina nan, Allah ya sa su gaje ni. To dan fim, kai ma kai addu'a Allah ya sa har bayan mutuwanka ƴaƴanka su gaje ka kan wannan sana'a, in ka yarda yi mana. Amma ni na sani hatta mawaka kawai, mawaka na ƙasan nan ba sa buri, ba sa fata ƴaƴansu su gaje su. Me yasa ba sa fata? Saboda sun san barna ne, sun san barna ne. To ɗan fim, in kai ma fim ya dace da shari'a, ya dace da addini, don Allah daga yau in ka yi sallah ka riƙa daga ka ce, ya Allah, ka sa ƴaƴana su gaje na shari'a sana'ar fim. Mu ma mu ce maka kuma ai ma mu ce amin, ya mu ce maka amin. Haka ne ko ba haka ba ne? Ya mu ce amin. In dai sana'an kirki ce, to Allah sa ƴaƴanka, zuriyanka su gaje ka. Yawwa.
To wannan kenan. Kun dai ji martanin marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da kuma maganarsa akan Adam A. Zango, inda wasu ke ganin ko dai addu'ar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ce ta karɓu, domin a hatsarin da jarumin ya yi, idan ka kalli motar ba za ka ce mutum ɗaya zai rayu a cikinta ba. Sai ga shi kuma ko karaya ba a yi ba a cikin motar da Adamun yake. Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.